Ke tafe, an san wahalar da aka sha shekaran jiya, an san wanda aka sha jiya, an san wanda ake ciki yanzu. Don haka gobe gobe ya rage ruwan talakawa su tsaya su zaɓi abin da suke so.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Safana, Batsari da Ɗan Musa ya raba tallafin sama da naira miliyan 100 ga al'ummar mazaɓarsa. A ranar Alhamis 25 ga watan 8 na shekarar 2022 aka ƙaddamar da rabon tallafin naira miliyan 100 da ɗoriya ga mutum 1,116 da suka fito daga ƙananan hukumomin Batsari, Safana da Ɗan Musa, inda kowane mutum ɗaya zai samu tallafin naira 60,000. Wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Batsari, Safana da Ɗan Musa, Honorable Ahmad Ɗaibu Safana, ya samar domin rage ma al'ummar mazaɓarsa raɗaɗi, musamman akan matsalolin tsaro da suke fama da su. Da yake gabatar da jawabinsa yayin gudanar da taron, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya bayyana cewa a halin da ake ciki a yanzu, irin wannan aiki da Honorable Ahmad Ɗaibu Safana ya aiwatar shine al'umma suke buƙata na taimako, ba wai a yi masu aikin hanya ba ko a gina masu gudanar ruwa ko kuma makaranta.
A halin da ake ciki, wanda ba ma amfanin sake maimaita shi, irin wannan taimakon shine mutane suke da buƙata a yanzu. In ka ce magana hanya, yanzu hanyoyi nawa ne ga su nan ba su biyuwa? Batsari zuwa Jibiya ba ta ma ba a bi. Jibiya zuwa Katsina tana nema ta zama ba ta biyuwa. Jibiya zuwa Gusau ba ta biyuwa. Dukkan irin waɗannan abubuwan, hatta makarantun da ake da akwai, wake zuwa makarantun? Babu. To ashe kuma ga matsalar yanayin rayuwa, gidajen da ake kwana ba ci Allah yawa da su, wasu masu madama dama su sha furar dawa, kafin faru ya ƙare da rana faru ake sha a sha ruwa, tafasan ma da an cizge. To ashe tallafi na kuɗi a yanzu babu abin da ya kai shi in dai za a ba da tallafi. Kuma kamar yadda mai girma Yarima ya ce, an sani ana cikin halin yanayi, to amma a daure a sa kuɗin nan inda za su iya ƙaruwa su zama suma ana iya amfana da su. Shi yasa a shari'a a Musulunci aka yi zakka, kuma aka nemi a ba da ta da kauri, domin wanda aka ba bana, inda hali baɗi ko baɗi wacan shi ma kasance na iya badawa. Kada mu je mu yi abu wanda yake na yanzu mu ci mu cinye. A sa abin nan ga sana'a. Shi yasa aka ba da abin da ɗan kauri. An sani 60,000 a yanzu, in ma masara ka ce za ka saya ko gero, guda nawa za ta sai maka? Amma a daure a sa wani abu daga cikin ta cikin abin da zai iya kawo wani abu. Shine musamman mata, ku ke da larurori, ku ake ban ma 'ya'ya, ku ake tsallakewa a gudu a bari, ku ake tafiya. Saboda haka ku kuka fi kowa buƙatar taimako a cikin rayuwar nan da ake ciki. Saboda haka addinin ma ce a tausaya muku, kuma yanayi ya kawo ma dole a tausaya ɗin, don saboda da wuya ka ga inda ba dalilin wannan ba mace ta tsallake ta ba 'ya'yanta. Amma namiji yana tafiya cirani, yana tafiya ban da matar, daga ita sai 'ya'yan sai Allah. To da Allah a yi ƙoƙari a yi amfani da kuɗin nan ta inda ya dace. Sannan za mu ƙara kokawa al'amarin nan da muke ciki fa.
Daga ƙarshe ya ja hankalin waɗanda suka amfana da tallafin da su tafiyar da shi ta hanyar da ta dace domin su ma su taimaki wasu, ya kuma yi addu'a Allah ya ƙara kawo ma jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya zaman lafiya. Shi ma a nashi jawabin, ɗan majalisar tarayyar Honorable Ahmad Ɗayyabu Safana ya bayyana godiyarsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba shi ikon sake aiwatar da wannan abin alkhairi, wanda ba shi ba ne karo na farko ba, wannan shine karo na takwas a cikin wa'adin mulkin sa. Honorable Ahmad Ɗayyabu Safana ya ci gaba da cewa
Aka saba yi da ta hanyar gine-gine ko gyaran makarantu. Kowa ya sani abin da ke faruwa ƙasar nan yanzu abu ne wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Gwamnatinmu ta kasa.
Ko ba komai, mu a saurara, mu ƙananan hukumomin Safana, Batsari, Ɗan Musa, duk wanda ya ce gwamnatin nan tana abun kirki, to na tabbata haka Allah son zuciyar shi bai. Saboda muna sane da irin halin da al'ummar mu suke ciki, ba su bacci, ba su noma, ba su kiwo, ba su zumunci. Kai, mu kanmu, a saurara, mu kanmu da kuka ɗora mu nauyin shugabanci, ba mu iya zuwa wuraren ku mai maku jaje ko fatan alheri in abin alheri ya same. Saboda haka ina so in amfani da wannan dama in sanar da ku cewa mu mun yi wannan tsari ne saboda mun ga ta wannan hanyar ne kawai muke iya taimaka muku. Kuma zan amfani da wannan dama in kira gare ku a sani, ba ɗimbin ilimi da ba a amfani da shi ke shugabanci na gari ba. Abin da ke shugabanci na gari shine tausaya ma talakawa da kulawa da su. Daga inda mutum bai da wannan abubuwan, to ko me za ka yi mai, ba zai kyautata maka ba. Don haka zaɓe ke tafe. An san wahalar da aka sha shekaran jiya, an san wanda aka sha jiya, an san wanda ake ciki yanzu. Don haka gobe, gobe ya rage ruwan talakawa su tsaya su zaɓi abin da suke so.
Da ƙarshe ya yi addu'a akan halin matsi da rashin tsaro da muke fama da su, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan masifu da al'umma suke ciki. Mutane da dama ne suka maganta a yan ƙaddamar da rabon tallafin, daga ciki akwai uwayen ƙasa, 'yan siyasa da suka fito daga yankunan ƙananan hukumomin guda uku. Taron ya samu halartar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Honorable Aminu Garba Sai Baba, da takwaransa na ƙaramar hukumar Batsari, Honorable Jabir Yusuf Yoyo, mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara na musamman akan bada tallafi da bunƙasa ƙananan sana'o'i, Honorable Abdulkadir Mamman Nasir Andaje, Yariman Katsina hakimin Safana, Alhaji Sada Rufa'i, da takwaransa na Zakka, Gatarin Katsina hakimin Zakka. Sauran sun haɗa da Honorable Mustapha Bala Batsari, shugaban hukumar samar da ruwa a karkara, Alhaji Aminu Ɗayyabu Safana, da tsohon kantumar riko na ƙaramar hukumar Safana, Honorable Abba Ɗayyabu Safana, wanda kuma shine shugaban gidajen rediyo na jihar Katsina. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.